Zai ba da lokacin shi da kuɗin shi don ya samu riba akan abin da yake yi. To amma wanda yake ɓata lokacin shi a wasanni wa, shi kuma me yake samu? Ya yi awoyi bai ci riba komai ba, har ma ya kashe kuɗin shi. Domin wasu gidajen wasannin sai ka biya da kuɗinka ka ba da sannan ka shiga, sannan kuma ba wani abu za ka hito da shi ba, kai sai ka kashe kuɗi. To wace riba ce kake samu a wannan? A daidai wannan lokacin za ka iya zuwa kai wani harka ta rayuwa, sana'a, aiki, ko ka ka nemi ilimi ka ƙaru a rayuwarka. To shi yasa ya kawo wannan a matsayin misali. To sai yake cewa, wato za ka ga suna ba da lokutansu har su kashe kuɗaɗensu don su cimma manufofinsu a rayuwarsu, wato su cimma wani abu da suke buƙata. Sannan za ka ga a ɗaya ɓangaren wasu suna ɓata lokutansu da kuɗaɗensu su kuma a ɓangaren wasanni da wasu abubuwa da ba su da fa'ida gare su ta rayuwa. To sai mu ci gaba cikin bayani. To kawai da muka ji wasanni na balo ko wasan dambe ko kokowa da gudu da tsere da sauran wasanni da aka sani irin wanda ake a irin wannan zamanin kenan. To sai yake cewa amma duk da haka ba su Nura ba cewa suna ɓata kuɗaɗensu ne da ma lokacinsu akan banzar bazara, saboda shi wannan wanda kake bin wasarsa baya da masaniya akan dukkan abin da kake yi a kansa. Misali, wani ne yake birge ka a balo ko a kokowa ko a wata wasar ta dambe da sauransu, sai ya zan duk lokacin da ake wannan wasa da wannan mutum kana ganin ba za ka iya barin wani lokaci naka ya tafi ba, face sai ka kalli wannan wasa ta balo ko ta kokowa ko dambe ko wani abu da ake gudanarwa. Sai ka kasa tashi kai wani abun da zai amfani ka a rayuwarka. Wasu ma ko addini ba za su samu damar yi ba ko sallah. Yanzu muna gani da dama za ka isko matasa ana kallon balo misali a irin wannan lokacin na azumi misali. Yanzu da za ka shiga hatta irin ƙasashe wannan na Laraba, za ka zo ƙasashe, wato ka shiga cikin wuraren da suka shahi irin wurare na wato jama'a, kamar ka zo wurin gahawa, wato inda ake sai da ƙahawa, kawar gidan kafe kenan, sai ka isko an buɗe wata tele ƙatuwa shasha babba ko kuma mai kamar majigi, an kunna tele, mutane na can na sallah ta tarawihi, su kuma sun taru matasa suna ta kallon balo, saboda ana da wani wato mubarat da ake yi tsakanin wani gari da wani gari ko wata ƙasa da wata ƙasa, sai su ɓata lokuta da awoyi ana sallah suna kuwa. Mun sha jin wannan so da dama a masallaci ne, ana sallah sai su yi ta kuwa, ga gahawa kusa ga masallaci suna ta watsa kuwa, mutanen da ma ke sallah an ruɗe su akan kallon balo misali. To haka ma wasanni na dambe da gudun tsere-tsere ɗin nan na motoci ko na motuna ko na dokuna da sauran wasu wasanni da ake gudanarwa ko na belo da sauransu. Da duk wata wasa da ka sani a rayuwa wadda yanzu ana sa ta a gidan talabijin da kuma a sama intanet misali. To mutum zai ɓata lokacin shi har ya kashe kuɗin shi akan wannan. To shine ya ce wato zaka ga suna yin wannan, suna kashe kuɗaɗensu, baka sani ba, wato baka lura ba cewa suna ɓata kuɗaɗensu ne da ma lokutansu akan banzar bazara, saboda shi wannan da kake ɓata lokacinka a kansa, wato bai da ma masaniya akan dukkan abin da kake yi kenan. Bai san ma kana yi ba, kana cewa wannan yana birge ka ko kana son wasa shi, in ana wasa shi kai ba za ka yi kaza ba, kai abu a mutunan ka ne da sauransu. To shi bai ma san da kai ba, bai san ma kayi ba kenan, amma kai ka ɓata kuɗinka da lokacinka akan wannan abu. To sai yake cewa bayan wannan, wato ya kamata ka sani cewa wannan kuɗin da kake wato sakawa ko lokacinka da kake wato kake badawa akan dukkan wata irin wasa a duniya, wato kamar wata dama ce kake rasawa a rayuwarka, domin kuwa da kayi wani ɗan tsari ko ka ɗauki wani ɗan mataki, da ko ka gano cewar za ka iya yin wato abun da wato da za ka iya abun da kowa sai ya yi mamakinka a daidai wannan lokacin da ka yi kana sanya kuɗaɗenka kuma kana ba da lokacinka ba tare da ka ƙaru wato da komai ba, kuma ka fa'idanta da wani abu. Sai ce bari na baka wani ɗan labari, bari na baka wani ɗan misali akan wasu mutane. Wato wa'annan mutane sun kasance sun yi wani ɗan tsari a rayuwarsu. Wa'annan mutane sun kasance sun yi wani tsari.